Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 210. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Da wannan damar ne Barazza ta gama yanke ma kanta shawara a yau bisa tunzurawar ƙawarta ta lallabo ta shigo sashin. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Kwana biyun nan duk ta gama lura da yadda ake haɗa ma AA abinci. Sai ta yi amfani da hakan ita ma ta shiga neman fruit salad da ta ji yana faɗa a haɗa masa ɗazun. Wanda Najima ta haɗa masa kuma ta manta shabba ta kai ɗakinsa ba, sai ta ajiye a kicin na sama a firij. Ko ita ko Amira ne ke bashi abinci tun da aka fara shagalin sunan nan ko Amal. Yau Amal sun wuce. Amira ba ta jin daɗi tun da ta yi sallar magariba ma bata sake fitowa ba, tana a bargo. Ita kuma Najima hirar dangi ta saka ta mantawa. Dan AA ɗin da kansa ya ce ta haɗa masa fruit salad ɗin ma kafin su wuce nasu sashin, dan ya ji Manal na cewa da ta yi isha za ta kwanta, yau ta gaji. Ko da ta kammala sai ta kai firij na sama ta ajiye masa. Ta dafa masa tea shi ma ta zuba a flask ta ajiye ta wuce na ta sashin. Kicin ɗin ƙasa ta fara dubawa. Ganin bata gan shi ba sai ta haura sama tana wage-wage da fatan kar wani ya shigo. Amma duk da haka sai da ta leƙa bedroom ɗin Manal ta ga tana bacci sosai ita da yaran, fitila ma a kashe. Sannan ta koma ƙaramin kicin ɗin nasu da ke a saman nasu ta buɗe firij, sai ko gashi ta gani. Murmushi ta sosai ta fiddo da bowls ɗin ta ajiye. Nan ta ciro abin da ke cikin kimono ɗinta ta warware takarda, sai ga ƙwaya ƙanana har biyu. Abu ta samu ta daga su tana murmushi, sannan ta zuba ta motsa. Tire ta ɗauka ta haɗa masa komai ta saka a kai, ta ɗauki tire ɗin ta wuce bedroom ɗinsa. Yau ne karo na farko da ta fara shigowa bedroom ɗin tun bayan aurensa da Manal. Ɗakin ya haɗu don komai an canza shi. Sai ƙamshi mai daɗi da ta ji ɗakin Manal na yi ke tashi a nan ɗin ma. Baki ta taɓe cike da kishi ta ajiye komai ta fita. Kawai sai ta ji ƙamshin turarensa kamar yana hawowa saman. Da sauri ta shige kicin ta kashe fitilar kicin ɗin. AA da bacci ya ciyo idonsa ya baro hirar, yana gama haurowa ya ji ƙamshin turaren da ba na Manal ba. Amma da yake gidan da mutane sai bai wani saka komai a ransa ba, duk da dai ya ɗan ji mamaki. Danna ya san Manal ba ta bari a hau mata sama. Yana kuma jin daɗin wannan respect ɗin nata. Ɗakin da take ya fara shiga, ganin yadda suke bacci ita da yaran ya murmushi kawai. A ransa yana rai tamkar ta sha wani abu. Kissing na yaran ya je ya ita ma haka. Sannan ya fito don wanka kawai zai yi ya dawo nan tare da iyalansa zai kwanta, babu ruwansa da wani batun jego can. Ko da ya shiga ɗakinsa kaya ya cire ya wuce wanka. Sai da ya fito ma ya lura da tire ɗin nan. Ajiyar zuciya sauke ya zauna da rigar wanka a jikinsa ya buɗe bowls ɗin na fruit salad ɗin. Kamar ma zai haƙura da shan, sai kuma fruit salad ɗin suka burge sa. Dan exactly yanda Manal ke haɗa masa ne. Ya tabbatar ko ba ita ce ta haɗa ba, ita ta gaya masu Najima yanda za su yi. Ko kawowar ma ya zata ita ce ta kawo masa. Har yana ƙananun maganganu wai yanzu ba ta tashi sai ta yara. Haka da ya ɗauka ya fara sha. Sai kuma ya masa daɗi ya sake yadda da ita ta haɗa. Dan abincin Umma da Manal ko a wanne gida aka bashi sai ya bambance. Ya sha sosai sannan ya shirin bacci. Ya ɗan zauna yana taɓa aiki kaɗan, tea na kusa da shi bai dai zuba ba, yana son fruit ɗin ya ɗan sauka. Sai me zai faru? Kawai cikinsa ya fara ƙullewa. Wani irin bacci ya fara cin ƙarfinsa. Tun fa yana jin zai daure har ya kashe laptop ɗin ya kai kwance ba tare da ya sha tea ɗin ba, dama a gadon yake zaune. Kamar wasa bacci mai ƙarfi ya awon gaba da shi. Ga wata irin sha'awa na damunsa har a cikin barcin. Jikinsa kuma ya masa nauyin da ya kasa tashi ya je ɗakin Manal ya ga ko zai iya rage zafi ko da bai samu ya yi mai gaba ɗaya ba. Amma ina, tamkar an danne sa da dutsuna tsabar halin da ya tsinci kansa a ciki. Zuwa can kuma bacci ya tafi da shi gaba ɗaya ya koma mafarki. Nibras na kicin abinta a kujerar work table tana chatting da ƙawarta da ke tsara mata komai yadda za ta yi. Sai faman jin daɗi take da sakin murmushi. Gaba ɗaya ta kasa tunani idan ta tasar mata fa gida cike da mutane. Abin da kawai take dubawa ai ta bugar da Manal ita ma. Dan abu ta zuba mata a shayi ta sha da yamma ba tare da sanin kowa ba. Saboda shayin na musamman ne da Hajiya Shuwa ke dafa mata tana sha akai-akai ita kaɗai.
Ganin lokaci ya ja ta miƙe a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin. Bayan ta sake fiddo da mayataccen turaren da ƙawarta ta kawo mata ta mulke jikinta da shi yanda ya kamata. Ai sai ta ji tamkar ana ingiza ta da remote. Eh, tana son AA sosai. Amma bai taɓa tsara ma zuciyarta bin wata hanya don ya kwanta da ita ba. Sai da ƙawar nan tata ta fara kwaɗaita mata al'amarin. Da farko ma bata amsa ba don tana jin tsoro. Musamman da ta san wane ne AA ɗin. Sai da ƙawar nan tata ta bata turaren nan ta shaƙa sai ta ji ta amince 100%. Cike da ƙwarin gwiwa na mallakar AA a yau ta tura ƙofar ɗakin a hankali ta shiga. Akwai haske mara ƙarfi, hakan ya bata damar ganinsa kwance a gadon yayi rubda ciki. Murmushi ta saki zuciyarta na ingiza ta. Nan ta cire kimono ɗin jikinta tayar. Figigiyar rigar baccinta ta bayyana. Ita ma cirewar ta tayar ta koma haihuwar uwarta sannan ta nufi gadon. Cikin bacci kawai AA ya ji an kwantar masa a jikinsa. Dan bayansa ta haye ta kwanta rub da ciki ita ma. Sai wani sakin azababban ajiyar zuciya take yi da sauri da sauri. Nan ta kankame shi hawaye na fita daga idanuwanta a guje. Allah tana son AA mahaukacin soma da bai taɓa yi ma kowa a duniya ba. Ba da tabbatar da hakan ba sai yanzu da take jinta a jikinsa. Kisan ɗin fuskarsa ta fara yi zuwa kai da wuya da gadon baya a haukace. Dama a buƙaci take matuƙa da gyaran da ta sha. Kuma tun da suka dawo ta yadda da ya haifo zan kwata-kwata. Shi ma kuma bai nema ba don yanzu kam ya gama ajiye ta inda ya dace da ita, lokaci kawai yake jira. Dan AA na jin al'amarin tamkar a mafarki har ya farka. Hannu ya kai ya jawo ta a bayansa ya sauke ta gefensa. A tunaninsa manalce, dan mafarkinta yake yi. Sai dai ƙamshin san bai masa kama da nata ba. Hannu ya kai jikinta nan ma sai ya ji ba ita bace. Dan wallahi ko a wanne irin yanayi zai iya gane matarsa. Hannunsa Nibras da ta gama haukacewa ta kama za ta kai ƙirjinta ya janye. Cikin mayan magani da na masifar sha'awar da yake ji ya buɗe idanuwarsa da ƙyar. Lu ya kalli Nibras ya limshe su. Kamar wanda ke aiki da magic sai kuma Brem nashi ta sake hasko masa fuskar. Da sauri ya buɗe idanuwan again daidai tana matsowa za ta shige masa jiki. Babu shiri ya ture ta da ƙarfi. Sai kuma ya tashi zaune yana dafe kansa da ke sara masa na ciwo. Da ƙyar ya iya kai hannunsa ya kunna fitilar ɗakin haske gauraye ko'ina. Nan ya fuski gorar ruwan da ke gefen gadon a bedside drawer ya ɓalla murfin ya juye a kansa. Duk da sanyin da ruwan ke da shi bai damu ba. Daidai nan Nibras na sake matsowa tana hawaye da faɗin, "Dan Allah ka biya min buƙatata ko so ɗaya ne. Son ka nake eh so mai tsanani da zai iya kashe ni wallahi." Wani irin hankaɗawa ya mata ta bala'i sai da ta wantsala ƙasa. Duk da jikinsa ya yi sosai haka ya ƙarfafa kansa ya miƙe. Dan maganar da ta ya fahimci wace ce. Wani kalar tsatsagawar zuciyarsa ta shiga yi. Kwash kanki bai ce mata bai nufi ƙofa zai fita. Kawai ta tashi da gudu ta riga shi isa ta zara kiɗin jiki. Baya son yi mata magana. Baya son kuma ya kalle ta, don haka ya juya kawai zai je closet ya ɗauki wani kiɗin. Amma ‘yar shegiyar nan ta taho a guje ta rungume shi ta baya tana sakin kuka da ci gaba da roƙonsa. Zuciyar AA ta gama zuwa maƙoshinsa. Bai san ma ya fusgo ta a bayan shi ba ya buga ta da kujera ba. Nan ta saki wata kalar wahalalliyar ƙara. Ya bi ta kanta bai wuce ya ɗauki wayarsa. Da ƙyar ya iya gano sunan Yaya Fauzan don ko gani baya iya yi da kyau. Kiran AA na shigo ma Yaya Fauzan daidai nan ya shigo ɗakin Nibras yana mamakin ina kuma ta je. Zuwansa uku kenan ba ta nan. Shi kuma yana so ya amshi key ɗin sashinsa ne da ta kwashe tun wancan ranar. Sun rasa inda na ɗakinsa yake shi da Najima tun ɗazu. Shigowar kiran AA ya saka shi dakatawa ya ɗaga. Ko da ya kai kunne yanda ya ji muryarsa sai da gabansa ya faɗi a ɗan rikice ya ce, "Auta, baka da lafiya ne?" Da ƙyar AA ya ce masa, "Lafiya ta ƙalau yaya. Ina so ka saki matarka yanzu yanzun nan. Sannan ka tattaro min su Abba ku zo tashi na." Cikin mamaki da ruɗewa Yaya Fauzan ya ce masa, "Wacce irin magana ce wannan Auta, wacce matar tawa?" A fusace AA ya ce jakar da ka A fusace AA ya ce masa, "Jakar da aka aura maka ta farko."
Dan igiyar aurenka ce kawai za ta zama shamakin hana na abin da na niyyar yi a yau. Tsinke ta ne kawai zai bani dama. Don ita ce kawai ta yi mata garkuwa a wajena. Don Allah ina roƙonka da girman Allah ka sake ta, ko da ita ce alfarma ta ƙarshe da za ka yi min a duniya. Rawa jikin Fauzan ya kama yi. Shi mutum ne sam da baya son tashin hankali. Amma zuciyarsa ta gama haska masa akwai babban matsala. Dan ya san wane ne Ajwat. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi ba tare da ya sake yin dogon nazari ba ya ce, Ajwat, raina fansa a kan ku zuri'ata. Duk da ban san me ke faruwa ba, ba zan tambaye ka ba. Na saki Nibras saki ɗaya, saki biyu, saki. Da sauri AA ya ce, Ya isa haka yaya, hakan ma ya wadatar. Na gode da wannan alfarma. Saura don girman Allah ka tattaro min su Abba yanzu yanzun nan. Kafin ma Fauzan ya ce wani abu, AA yanke kiran. Daidai nan Nibras na rarrafowa inda yake, ta riƙe ƙafarsa tana kukan wahala da ci gaba da roƙonsa ko sau ɗaya ne ya amfani da ita. Idan ba haka ba mutuwa za ta yi. Hankaɗe ta yi da ƙafar ya bi ta kan hannunta ya wuce closet ɗinsa, bai damu da ihun wahalar da ta saki ba. Wani tafkeken belt ɗinsa na ainihin fata ya ɗauko a inda suke a tsare a cikin wardrobe na glass da ke tsakiyar closet ɗin. Har da sling ɗinsa da su agoguna da su glasses. Gashi kamar a buge amma yana jin ƙarfin jikinsa kaɗan. Ko yaya mace da namiji ma ba ɗaya suke ba, balle AA da kallo ɗaya za ka yi masa kasan ko mazan nema a gabansa mai kada shi sai ya shirya. Wani irin zuba ma Nibras belt ɗin nan ya shiga yi. Nan ta fasa gigitacciyar ƙara tana ihu tana miƙewa. Ina ya sake lafta mata yana taɗe ta da ƙafa ta zube a ƙasa. A duniya ya tsani ya ga ana dukan mace. Amma wallahi yau sai ya karere wannan ‘yar iskar yadda ba za ta sake moruwa ba a rayuwarta, wannan alƙawarin sani. Dukanta yake babu tausayi ko ragi a tattare da shi. A kallo ɗaya za ka fahimci san baya cikin hankalinsa ma saboda fushi. Eh, akwai zuciya. Kafin ya fushi irin haka ne akan daɗe don sai an kai shi maƙura. Amma fa idan ya birkice ɗin nan baya ji baya gani sam. Cikin bacci Manal take jiyo ihu ta buɗe idanuwa a hankali. Wani ihu da Nibras ta kwaɗa mai gigitarwa ya sa ta zabura ta tashi zaune. Dan gadon yaran da ke gefenta ta fara kalla. Har sun tashi su ma, don Muhammad ma da bai da yawan bacci har ya fara ƙunƙuni. Kasancewar bango ɗaya ne tsakanin ɗakin nata da na AA. Tana jin yadda yake buga ƙofar da bangon kansa. Ai dole ta fasa ɗaukar Muhammad da ta niyya ta fito da sauri. Har tana buge CS ɗinta sai da ta dafe wajen da hannunta. Tabbas a nan ɗin ne kuma ɗakin AA, mace kuma yake duka. Manal ta jima bata ga abin da ya ɗaga mata hankali irin yau ba. Wace ce haka a ɗakin mijinta har yana duka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙofar ta yi ƙoƙarin buɗewa amma ƙofar gam. Nan ta shiga bugawa tana kiran sunansa amma ina. Sai ma Nibras jin muryar Manal ɗin ya saka ta ta shiga ƙwala kiran sunanta tana faɗin. Na shiga uku Manal, ki taimake ni, zai kashe ni, wallahi zai iya kashe ni Manal. Gigi cewa Manal ta sake yi tana jijjiga ƙofar. Ta ma rasa me ya kamata ta yi. Gine ya faɗo mata a rai. Don haka da gudu ta koma ɗakinta wajen CS ɗin tana mata zafi saboda ta buge shi. Kasancewar ta san inda suke ɗauko ba kawai ta ga twins sun rikice da kuka na bala'i amma bata bi ta kansu ba ta sake ficewa. Idanuwanta sun mata nauyi. Bacci take ji saboda abin da suka bugar da ita da shi. Tsabar ƙarfin jininta ne kuma da yake ta kwanta da wuri baccin ya ragar mata sosai. Yanda hannunta ke rawa da ƙyar take iya gwada kiɗin a lokacin ne kuma Sa'abba ke shigowa sashin. Tun daga ƙasan ihun Nibras ya ratsa su. Da gudu suke rigirgen hawowa step ɗin. Daidai Manal ta samu kiɗin ya shiga ta zira tana tura ƙofar suna ƙarasa hawowa. Rarrafe Nibras ke fitowa a ɗakin duk ya fasa mata jiki da balet. Dan ma ta samu ta saka kimono ɗinta da ƙyar ta rufe jikinta da an yi abin kunya. Ci gaba da dukanta AA yake yi a hakan ma. Manal na ƙoƙarin yi masa magana amma ko ganin ta baya yi. Sa'abba da suka hawo kuma duk wanda ya ƙoƙarin zuwa ceton Nibras sai ya yi Fauzan ya riƙe shi ya hana. Ummu na kuka na kiran sunan AA amma baya jinta. Ga Manal ɗin ma na kuka tana hana shi. Ƙarshe dai ta shiga tsakiyarsa da Nibras cikin matuƙar ƙaraji ta ce masa.
Wai me kake yi haka, matar yayanka ce fa? Sai kuma cikin sanyin muryar kuka ta ci gaba da faɗin, Dan Allah ka yi haƙuri, kada ka kashe ta, kada ka sa kanka a masifa mu ma ka saka mu. Cikin rufewar idanuwa da matsanancin fushi ya ce mata, Tashi min a gabana ko na haɗa da keke ma. Da tsauri ta ce masa, Ka haɗa da ni ɗin, na ce ka haɗa da ni ɗin, sai me idan ka haɗa da ni? Mace ce kake ma irin wannan dukan kamar ka samu ƙwato? Da sauri ya ce mata, Amma ta ɗin wallahi idan baki tasar min a gabana ba zan mare ki kema. Kuma dukan wannan jakar jahilar ma yanzu na fara. Hannu ya ɗaga zai mare tan kuwa. Dan idon AA a rufe yake a halin yanzu baya gane komai. Ita kuma sarkin taurin kai ɗin ta tsaya masa ya mara. Yana gab da sauke hannun nasa a fuska ta yayi Fauzan ya zo ya riƙe shi. Haba Ajwad, bestin taka zaka doka? Cikin ƙunar rai Ajwad ya ce masa, Tunda ba ta da kunya bakinta ya iya tsiwa sai me idan na dake ta yaya. Ta san me banzan nan temin da za ta zo tana bani umarnin abin da zan yi ita kuma? Cike da tsiwa Manal ta buɗe baki za ta sake magana yaya Fauzan ya masa tsawa. Yi ma mutane shiru Lili, stupid. Kika ƙara magana zan ɓata miki rai. Shiru Manal ta yi, daidai na suka ji dariyar Nibras da babu wanda ya kula ta bar wajen, hankalin kowa ya koma ga rikicin AA da Manal. Da sauri duk suka juya saboda dariyar tata da kukan twins. Ai babu wanda bai waro idanuwa ba. Ibrasa gabaki ɗaya kamar wadda ta haukace ta nufi wajen ƙarfen da gilas da aka yi adon upstairs ɗin ta tsaya. Cikin bushewar zuciya ga jini na zubar mata inda ya jijji mata ciwo, amma tana dariya ta ce, Ajwad, ba ni kada ka ba? To wallahi kai ma sai ka ɗanɗana raɗaɗin wannan dukan a jikinka. Dan sai na kashe waɗannan shegun yaran. Sai dai ka sake mata wani cikin ta haifo maka wasu, mugu azzalumi. Kuma son ka ba za na daina faɗar ina yi ba ko da za ka kashe ni. Kuma komai tsawon shekaru sai na amfana da wannan lafiyayyen jikin naka. Sai na ɗanɗana ka Ajwad wallahi. Babu wanda kalaman Nibras ba su gigita a falon ba. Yaya
Ina masu fama da matsalar buɗewar gaba, musamman wanda suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da sirrinki, wanda idan kika yi amfani da shi, to ba kya buƙatar ɗinki. Yana matse gaban mace, yana maganin ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba da sauran matsalolin da suka shafi gaban mace, musamman masu fama da matsalar sanyi, masu cewa duk maganin da na sha ni baya min aiki. To ki yi amfani da sirrinki, ki sha mamaki. Ina matan da suke fama da matsalar rashin sha'awa, to ki yi amfani da sirrinki. Ƙila a ranar ke za ki nemi oga a shimfiɗa. Yana ƙara mana jin daɗi wajen mu'amalar aure, musamman masu cewa ba sa gamsuwa a shimfiɗar aurensu. Sirrinki wani sirri ne da muka tattara da yake ɗauke da sirrika na gyaran gaban mace, musamman matan da suke da kishiya. In dai kina amfani da sirrinki, ko da kishiyarki tana da sanyi, to ba za ki ɗauka ba, saboda ba kowace mace ba ce take gyara. Sannan in dai kina amfani da sirrinki, ko da kin yi amfani da banɗaki mara tsafta, to ba za ki ɗauki infection ba. Duk inda ake ɗaukan infection, ke ba za ki ɗauka ba. Sannan duk magungunan da za ki amfani da su na mata, in dai baya miki aiki, to ki yi amfani da sirrinki. Sirrinki sirrinsa ba zai faɗi ba. Sai kin gwada sannan za ki ba da labari. Sirrinki mai jego ko kuma amarya za ta iya amfani da shi, musamman zaurawa da suke buƙatar yin aure, ko kuma budurwar da ta samu matsalar fyaɗe tun kafin ta kai ga yin aure, take buƙatar ta dawo da budurcinta, za ta iya amfani da sirrinki. Yana matsi, yana saukar da ni'ima. Sannan akwai mallaka in dai namiji ya yi amfani da ke bayan kin yi amfani da sirrinki, to daga ranar babu wata macen da za ta ƙara gamsar da shi a shimfiɗa idan ba ke ba. Sirrinki a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar sirrinki za su iya tuntuɓar mu ta nambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070.
68558096 ko kuma 08142800199 ko kuma 08163923333. Sai kun zo.